بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya yayi wannan ƙara ba, wannan ƙara ba.
Shi ne ake nuna. Inda wannan waya da ke yana wajen. Sa wannan ainihin wanda aka sallah da shi. Wancan wanda aka sallah da shi.
A cire wannan ba?
Eh, sai a cire wannan yana wannan. Ba da wannan aka sallah ba. Sai a cire wannan, sai a amfani.
To, a cire wannan.
Shi ne yana
Sai kuma sai an saita shi. To?
Cire ya wannan ɗin. Yau, sai a sa wannan.
Bari amfani da kafin ku gano kan shi kafin. Yau rana ce ta Litini, ranar da ta yi daidai da 27 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai. Wanda ya daidai da 27 ga watan 6 miladiya shekara ta 2022. Wannan shi ne darasi na tsaya a cikin jerin gyaran wannan karatun wannan littafi ta Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Sheikh Wahid bin Abdulsalam Albani, Wahid bin Abdulsalam Albani ko Wahid bin Abdulsalam Bali. Wannan littafi da na abinda muka so da farko, mun so mu sa littafin Ahalari. To Ahalari na duba ta tsakanin Ahalari da wannan littafin, da yake shi Ahalari mun taɓa gabatar da karatunsa shekara 3 da suka wuce baya, mun kuma sauke shi a masallacin da muke gabatarwa, a masallacin Jikwai, masallacin State House nan wajen SS Quarters. So na yi niyan maimaita shi ana, amma sai na dubi wannan ɗin shi ma kusan duk tafiyar ɗaya ne, har ma zan iya cewa wannan zai iya fin wancan muhimmanci, domin shi ya taɓo har da babin mu'amala, shi kuma wancan galibi babin ibada ne ya wato ainihin taɓa. To kuma akwai buƙatan a riƙa shiga ibada kuma a shiga mu'amala, saboda duka kurakuran da ake a ciki a gyara. Na'am, kafin mu je zuwa ga karatu, kamar yadda na faɗa a ranar da aka gabatar da lecture cewa shi masallaci an gina shi ne ba don sallah kaɗai ba, sai don raya addini. Hasali za mu ga karantarwa ma yana gaba da kowane aiki, yana gaba da kowane aiki cikin ayyuka na addini. Shi sa Allah yake cewa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, sai cewa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Wa ya kai kyawun zancen wanda ya kira mutane zuwa ga Allah, ya kuma aikata aiki na ƙwarai, ya kuma ce ina cikin musulmai. Shi yasa za mu ga da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abu na farko da ya fara zuwa ya gaya ma mutanensa, bai ce su yi sallah ba, bai ce su yi azumi ba, bai ce su yi hajji ba. Abin da ya fara zuwa, ya fara kiransu zuwa ga karantarwa su kadaita Allah. Yasa za mu ga cewa galibi abubuwa ta ibada an shar'anta ta ne a garin Madina. Shi yasa za mu ga wahayin farko da Allah ya fara yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce iqra, tashi kai karatu. A lokacin da aka ma annabi wannan wahayi sai ce ma ana bi qari, ta ya zan yi karatu ban iya ba. Malaika Jibril ya sake ce masa iqra, yi karatu. Yana cewa ma ana bi qari, bai iya ba. Ya sake ce masa iqra, har karo na uku ya ce masa to iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa.
Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To idan ka duba iqra din, ai ba a gaya mishi me zai karanta ba. Wannan kaga yana nuna cewa abin da za a karanta bai da iyaka, ilimin da za a nema bai da iyaka, bai takaita ba. Ma'ana ya faɗaɗa, ya fantsama. Ma'ana kai ta neman karatu, kai ta neman ilimi, minal mahdi ila lahad, daga tsumman goyo har zuwa kabarinka, har zuwa likafani. So wannan karantarwa ita ce zai sa ka san hakikanin me kake yi a addinin, fuskan sallarka, fuskar mu'amalarka da mutane. To idan ana karantarwa, to sai ga al'umma suna gyaruwa, al'umma suna gane cewa nan na yi kuskure, inda na yi daidai kuma an ƙara shajja na, an ƙarfafa ni. To shi yasa Annabi ya ce ko dai ku tashi ku karantar da mutane, ko kuma Allah ya kusa ya sauko da azaba. Wannan azaba kuma in ta sauko, za ku ta roƙon Allah ya yaye ta, kuma ba zai yaye ba. Ba don kuma saboda sakamakon rashin tashi ku karantar da mutane. Domin idan mutane ba su yi karatu sun san addini ba, komawa suke kamar dabbobi. Wato rayuwarsu takan ɗaiɗaice, saboda abu ɗaya ne Allah ya fifita halittan ɗan adam da sauran halittu, shine akan ilimi ne. Wannan ita ce abu ƙwaya ɗaya da Allah ya fifita mu kan halittu. Shi yasa za mu ga Annabi Adam kafin zuwansa, mala'iku su ne ƙololuwar wa daraja. Duk da ƙololuwar darajarsu, amma da aka zo babin ilimi, Annabi Adam ya kece su a ilimi. Allah sai ce duk mala'ikun nan su rusuna masa gaba ɗaya. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'u. Allah ce gaba ɗaya mala'iku suka faɗi suka yi wa Allah sujuda, ba don kuma saboda wannan ilimin. To saboda haka karramawa ɗan adam da samun iliminsa shine darajarsa, wulakantuwarsa shine rashin iliminsa da sanin Allah. Shi yasa yana daga cikin musifar da muka samu kanmu a yau a wannan ƙasa, ta'addancin masu ta'addanci yawa. Jiya muna tafiya da za mu je Kaduna, a hanya dole, tunda jirgin saman kace za ka haushi tafiya ce mai tsawo, sai an sauke ka a Kano sannan ka dawo Kaduna, tafiyar awa 4. Kaga wahala yayi yawa, kuma ga zunzurutun kuɗin da za ka kashe hawa jirgin sama. To ya zama dole ka bi hanyar a hakan dai da ta'addanci yawa. To amma an ka tambayi kanka, wannan ta'addancin masu ta'addancin aljanu ne ke yi? Ba aljanu ne ke yi ba. Dabbobi ne? A'a, mutane ne irin ka, halittarka. Me ya bambanta ka kai da su din? Su abin da ya jefa su cikin wannan musibar da su sun hana mu zaman lafiya. Domin duk mutumin da ya rasa ilimi, abin da zai kai shi ƙarshe shine ya ɗau makami, kuma makaman nan zai sauke ta akan kowa. Amma inda ilimi, ba yadda za a yi ɗan adam ya ɗau makami ya ce zai kashe ɗan uwansa ɗan adam. Babban abin da yake haifar da wannan jahilci ne, rashin zuwa mu je makarantar da wayannan mutane. Allah yake mana azaba da su. Wanda ita ce alƙawarin dama da Allah ya ce ku ne ku yi umarni da mai kyau, ku yi hani ga mummuna, kowanne azaba ta kusa ta sauko, kuma in ta sauko za ku yi ta addu'a, Allah ba zai saurare ku ba. Shekara nawa muna addu'a, amma har yau Allah yake yayi mana musiba wayannan mutanen. Sai ran da aka dawo din aka ci gaba da wannan abin da Allah ya ce a yi, sannan Allah zai yayi wannan musiba. Da dama kowa a zan ƙasa za a sa, a cikin gari za a sa, a cikin Abuja, a cikin ina ne, ga ƙauyuka can, a nan nan kusa kusa a nan garin Abuja ta wajajen ba zan iya tuna na wajajen ba. Ɗaya daga cikin wasu malamai ya kira ni, da ya kira ni ya turo mu wata bidiyo, wata baiwa Allah da suka je garin suka yi wa'azi nan fa cikin Abuja jama'a. Da suka je garin suka yi wa'azi, da ya je wa'azi ya turo mu bidiyon wa'azin da ya da kuma jawabin da matar ta yi. Ta ce shekara da shekaru suna addinin Musulunci, ba wanda ya taba zuwa ya musu wa'azi in ba zuwan wannan malamin ba, kuma suna addini kuma a cikin Abuja nan. To kaga blame din na batun karantar da addini yana kan kowa, yana kaina, yana kanka, yana kan duk wasu masu kuɗi da za su iya ba da dukiyarsu. Sai in an je lahira Allah zai tambaye ni me yasa ban yi ba, sannan zai tambaye kai mai dukiya me yasa baka ba da dukiyanka an je ayi ba. Wannan mas'uliyar tana kan kowa, kowa sai tanaji ansa da zai ba ma Allah. To wannan yana cikin abubuwan da yasa ya zama dole za mu ci gaba, dole a karantar da mutane su san addini, su san menene asalin abin da Allah ta'ala ya dora su a kai su bauta masa. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. Farkon littafin nan Mala ya fara da Kitabu Tahara, littafin sarki, domin ita ce ginshiƙin Ibadan mumuni shine tsarki. Tsarki kuma kashi biyu ne. Akwai tsarki na abin da ya shafi jiki, akwai tsarkin zuciya. To wanda kuma tsarkin zuciyar tafi tsarkin jiki muhimmanci. Malam a cikin babin sai fara da babu fadlil wudu'i, babin da ke magana akan falalan alaula. Malam ce alwudu'u alamatul musulmi na yawmal qiyama. Alaula da kake ganin ta ita ce babban alamar da za a gane musulmi a ranar kiyama. Ita ce babban alamar da za a gane kai musulmi ne ba kafiri ba ne. Wannan alaula. Karkashi sai ka hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Bukhari wa Muslim fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjilin. Annabi ya ce lalle al'umma ta za a tashe su ranar alkiyama suna wato ainihin masu haske, haske na fuskan goshi, wato haske za ga yana kyalkyali a goshinsu. Duk musulmi zai tashi goshin shi yana haske, muhajjilin yana kyalkyali, an gane ai, yana kyalkyali shine muhajjilin, suna masu kyalkyali min atharil wudu, daga cikin gurabun alaula. Faman istada'a minkum, annabi ya ce duk wanda yake so haskensa an yutila gurratahu, hasken shi ya tsawaita, falyaf'al, to ya dinga yin alaula, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So ashe babban alamar da ake gane mai imani da shi menene? Alaula. Alaula yana da wani sirri wanda baka sani ba, ko kuma ka san wasu ba ka san wasu ba. Na farko alaula, kaga sirrinsa na farko, kiyama zaka tashi kana haske. Shi yasa Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat, ko haka ne? Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, haka Allah ya fada. Ranar da za ka ga musulmai mu'minai ranar kiyama hasken su na sheƙi, yana haskawa tsakankaninsu. Wannan hasken bai samuwa sai ta dalilin alaula. Ita ce sirri na farko da ya kamata ka gane. Sirri na biyu, alaula kuma wuƙaya ce, ma'ana tsari ne daga dukkan wata musiba ta shedanu. Idan mutum na yin alaula, Allah zai kare shi daga sharrin shedanu, domin yana da wahala har ma mai sihiri ya iya yin nasara akan kankana yawan alaula. Shi yasa yana daga cikin ka'idar masu sihiri, ko da mutum zai zama boka, ko kuma za a ga akwai abubuwa da ake bawa ta siddabaru, ko mutum an bashi maganin ƙarfe ko maganin wani abu ta sihiri, sai ka je ana sa mai sharaɗin cewa kai alaula na lokaci kaza, saboda wannan alaulan na lalata wannan aikin sihiri. To bayan lalata aikin sihiri, sannan kuma in an maka yana da wahala ya tasiri akai, saboda wannan alaulan ta zama wukaya. Kaga sirrinta na biyu kenan ko? Sirrinta na uku, in ka kwanta bacci da ita, to kakan samu darajar da ba kowa ke samu ba. Aƙalla ko baka yi sallah ba, kai kai alaulan ka kwanta. Annabi ya ce duk mutumin da ya kwanta bacci da alaula, mala'iku za a turo masa tun daga saman bakwai su zo su zagaye shi suna addu'ar Allah ya kare shi ya gafarta masa, har sai gari ya waye, ji manzo Allah. Har sai gari ya waye. Dan Allah kuma ka duba sirrinta, wannan fa shine sirri na nawa? Na uku ko? Shine kariyar wajen bacci. Shi yasa in za ka kwanta bacci yi ƙoƙari ka yawa. Shi yasa ko mace ne ko namiji ke fama da ciwon aljanu, in ta zalizumci yin alaula za su gudu, watsewa suke, guduwa suke, saboda wannan alaular takura musu yi. An fahimta? So sirrin alaula na gaba na huɗu dangane da shi wannan alaulan, idan kun duba, bayan kare ka da zai yi daga bacci da kake yi, sannan alaulan gashi yana tsaftace ka, saboda in za ka shigo masallaci sai ka yi alaula, duk wata ƙura ka kabar. Shi yasa ba su gane, hatta kafirai sun gane sirrin alaula, ba su tashi gane sirrin alaula ba sai da lokacin corona ya zo. Saboda da corona ta zo sai aka mutane umarni kowa ya rikawa wanke hannunsa. Da kansu kafiran suke cewa ta su musulmi dama tuntuni kafin ma wannan abin yanzu su haka suke daily suna wanke hannu so nawa? So biyar. Daga nan suka ƙara gane cewa ashe alaula yana da sirri a nan.
Ta fuskan gashi mutum zai tsaftace kansa kafin ya zo ya sallah, sabana ce kowa ya shigo ko haka kawai. To kaga ashe alaulan yana da matukan muhimmanci. Sannan banda wannan, sirrin shi na biyar, kakkaɓewan zunubanka. Kakkaɓewan me? Zunubanka, wanda ita ce hadisi na gaba da za mu zo kai. Idan mutum ya yi alaula, annabi ya ce haka zunubansa za su riƙa kakkaɓa kamar yadda bishiya ke kakkaɓan ganye. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce haka zunuban za su riƙa bin in yatsunsa suna fita, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe alaula yana da muhimmanci, musamman yin alaulan kuma a lokacin da rai bai so. Wani lokaci ne? Sanyi. Ko da yake dama lokacin sanyi ana wai akwai subscription na alaula, sai alaula 2 in 1, wani ma 2 in 3 yake yi, 1 in 3 da sauransu, 1 in 4. Idan ya yi alaula a za to da ita zai yi la'asar kuma wai har da magaraba. Duk wannan hayaniyar da ya yi duk ba ta karya shi ba. Yi san samu koda kana da alaula, yawaitawan yana taimaka, tunda annabi ya ce duk wanda yake son hasken shi yawaita, yawaitawa to yawaita alaulan. Koda kana da shi, je ka sake. An bayyanta? Wani ma yana ji alaulan ta karye wai saboda dai kawai kyashi, wala ba zai je sake ba, haka zai sallar shi. To irin wayannan abubuwan sai an riƙa dubawa saboda mahimmancin shi wannan alaulan. To shi sa annabi ya ce duk wanda yake so hasken shi yawaita, yawaita wa alaula. Duk musulmi komin zunubinsa, komin sabon Allahnsa, wallahi in an je kiyama sai alaula ta bayyana shi. Saboda ko wuta ka tafi, tunda me yasa na faɗa haka? Ceto da Allah zai yi, tunda akwai ceto ranar kiyama, annabi zai ceto, mummunai za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto. To ceton mala'iku yana faruwa ne a lokacin da aka kai wasu musulmai da suka saba ma Allah wuta. To tunda musulmai ne an kai su wuta, sai Allah ya ce ma mala'iku, ku je wuta ku ciro wanda yake da misƙala zarratin da imani a zuciyar shi, ku fito da shi. Sai su ce ma Allah, ya za mu gane su? Allah sai ce za ku gane su ta hanyar guraben alwalansu baya cin wuta. In sun shiga kawai za su raga ganin kawai ga musulmi nan ko ina na cin wuta, amma banda wa nan ne za a ga kawai alamar musulmi, sai a dinga fito da su ana tsarkake su daga wuta. Alwala ta bayyana su ko bata bayyana su? So mu yage da yin alaulan. Sannan hanzari ba gudu ba, alaulan kuma ya zaman ta sunna yadda annabi ya koyar, ba alaular jahilci yadda kowa yake yi ba. A yi shi yadda annabi ya koyar. Shi yasa za a ga wani tun daga wajen alaula yake barin wa sallarsa. In ka tsaya kana kallon mutane suna alaula, sai ka yi mamaki yadda suke wannan alaula. Wani za ga zai zo ya alaula, lum'a da yawa a jikinsa ya bari. To wannan alaular da kuke ganin ta, dole ita ma akwai buƙatar mu koye ta practically don mu san yadda ake yin ta. A karatunmu na ahalari na nuna yadda ake alaula ya kai su uku, da yadda mutane suke kuskure wajen wanke fuska da wanke hannu da wanke ƙafa. Ka yi shi yadda manzo Allah ya koyar. Sahabbai haka za su zo su sa, annabi ya sha sa a kawo masa abin alaula, yayi alaula hatta ma ba lokacin sallah ba. Akwai sahabin da ya sa aka kawo mishi abin alaula, yayi alaula, sai ya kalle su ya ce, yadda kuka ga na yi alaulan nan, haka manzo Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum yayi da kyau, to shine zai ga dawa, zai ga da kyau, sallar shi kuma sai ta karbu. Shi yasa za ga mafi yawanci sallar ba karbuwa yake ba, saboda tun daga wajen alwala ake samun matsala. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi hadisi na gaba, sai ce rawal Muslim an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atal maqbara. Annabi sallallahu alaihi Huraira ya toce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ya zo wata makabarta, faqala, yana zuwa makabartar sai ya ce, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Annabi yana zuwa sai ya ma makabarta sallama. Ko da zaka shiga makabarta kai kadai ne kai sallama, wannan kuma sallama za ka yi, ka ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mu'minai, Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma ba da jimawa ba za mu zo mu tadda ku a wannan waje. Kuma idan kuka yi wannan sallama suna amsawa. Annabi ya ce wa wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Annabi sai ya faɗa masa habbansa a daidai wannan lokaci da ya shiga makabarta, sai annabi yake cewa ina fata nan gaba ina ma Allah ya nuna mai yan uwana. Annabi yake gaya mawa sahabbansa, ina ma nan gaba Allah ya nuna mai yan uwana. Qalu, sai sahabbai suka ce awalasna ikhwanaka ya rasulullah? Yau ba ga mu ba, mu ba yan uwanka ba ne ya kai manzo Allah? Qala, sai annabi ya ce antum ashabi. A'a, ku ba yan uwana ba ne, ku sahabbaina ne, ai ku abokaina ne. Wa ikwanana allazina lam ya'tu ba'd. Annabi ya ce yan uwan nan nawa da nake nufi su ne musulman da za su zo nan gaba, ban gansu ba, su ganni ba. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na yi burin a ce na ga al'umma ta baki ɗaya, saboda tsananin san da annabi yake mawa al'ummarsa, yayi burin Allah ya raya shi ga duk al'ummarsa su gansa. Ka duba ka gani yadda ya fifita mu da soyayya a lokacin akan sahabbai. Yace ko abokaina ne, ‘yan uwana su ne wanda za su zo nan gaba, ban gansu ba, ba su ganni ba, amma kuma sun imani da ni. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya ce nan gaba za a samu wasu mutane saboda tsananin ƙaunata da suke da sona. Annabi ya ce ɗayansu da za a ba shi zaɓi ya ba da iyalansa fansa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka fansa don ya kalle ni kawai. Annabi ya ce akwai su, wallahi suna nan zuwa nan gaba. Kuma akwai su, akwai su, akwai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika. So idan muka duba nan, annabi ya ce su ne suka za su zo nan gaba. Sai annabi sai suka ce ma annabi, faqalu, sai suka ce manzo Allah, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya rasulullah? Annabi ya ce masa, ya ce ya rasulullah, ya za a yi ka gane al'ummarka wanda kai baka gansu ba, ba su zo lokacinka ba, ya za a yi ka gane su? Kun ji tambayar da suka yi mawa manzo Allah, tunda ya ce ƴan uwan shi ne. To annai aiki suna tambaye shi, to tunda ƴan uwanka ne, ya za a yi ka gane su ƴan uwanka ne nan gaba, tunda za ka rasu su zo bayanka, ya za a yi ka gane su? Faƙala, sai annabi ya ce ara aita. Annabi sai ya musu misali, dan annabi idan zai jawabi sai ya baka misalin da ba za ka sake tambaya ba. Ma'ana yakan yi jawabi kafiya shafiya, kuma wani lokaci yakan yi magana takaitacce kuma kowa ya gane. Wani lokaci kuma in yayi sai ya maimaita. To yakan ba da misali, sai ce sai annabi ya ce musu ara'aita law anna rajulan lahu khaylun gurrun muhajjalatun bayna dhahri khaylin duhumin buhumin ala ya'rifu khaylahu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barin ba ku misali yadda zan gane wannan al'ummar tawa. Annabi ya ce ya kuke gani mutumin da yake da doki, wannan dokin ga ta fara sol tana kyalkyali saboda faranta, kuma a wannan dokin farasol ɗin kuma tana tsakankanin baƙaƙen dawakai, baƙaƙe siɗik wuluk. Ya za ku ga dokin a cikin baƙaƙen wa dawakai? Ƙalu, sai suka ce, annabi ya ce ala ya arifu, ba za ku gane wannan bafarar, wannan mai dokin nan ba zai gane dokinsa ba fara a cikin baƙaƙe? Ai ba sai ya haska ba, kawai abin da zai hango, mai zai hango? Farin kawai zai hango. Ya ce kun ga wata farar doki can, to nawa ne ko? Annabi sai ce, suka ce qalu bala ya rasulullah, za mu iya gane ya manzo Allah. Qala, sai annabi ya ce fa innahum ya'tuna gurran muhajjalina min alwudu'i. To haka nan al'umma ta za su zo masu hasken gurabi na alaula, kamar yadda za mai doki zai iya gane farar dokinsa cikin bakaken dawakai, ni ma haka zan gane al'umma ta cikin duhun kafirai. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ana farduhum alal haut. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne zan zamanto na gabace su a wajen tafkin alkausara, tafkin haut, wato ruwan haudi, wato tafiyar da manzon Allah ya je ya mana dako ne in mun zo ya tarbe mu. Kun fahimta? Sai ce wa ana farquhum alal haut, ni ne mai musu dako kuma na gabace su zuwa ga haudi. Duk al'umma ta za su zo su tadda ni a wajen. Allah ya kai mu lafiya. Annabi ya ce ala La yuzadanna rijalan an haudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma fa hanzari ba gudu ba, akwai wasu mutane da za a kora su daga bakin tafkina. Ina nan amma za su zo za a kora su, ba za a bari su sha ruwan haudi ba. Kama yuzadul ba'iru dallu unadihim, kamar yadda raƙumi wacce take korarra, wacce ta ɓace, unadihim, zan riƙa kiransu, ala halumma, ina cewa ya ku al'ummata da ake koran ku bakin haudi, ku taho zuwa gare ni. Yana ana koransu, annabi na cewa ku taho, ku taho, ku taho, mala'iku na koransu. Fa yuqal, sai mala'iku su ce ma manzo Allah, innahum qad baddalu ba'daka, fa aqulu suhqan suhqan. Sai a ce ma manzo Allah, wayannan mutanen da kaga muna kora su, bayan wucewanka sun canza addinin, sun jirkita shi, da haka ba sa cikin al'ummarka. Annabi yana jin wannan sai ce fasuhuqan wa aqulu suhuqan suhuqan, a kora su kai, a kora su kai, ba na ba su. Allah ya tsare mu. To a muhalli shahid cikin wannan hadisin yana nuna maka mahimmancin menene? Alaula. Tun daga shi annabi hatta a kiyama abin da zai gane al'ummarsa da shi da menene? Da alaula ne. Tun da gashi ya ce zan tafi bakin tafki in jira ku, idan kun zo zan zamanto mai shayar da ku ruwan haudi, saboda za a yi baƙin kishi ranar malam, kowa zai buƙaci sha wannan ruwa, amma ba masu shan ruwan sai wanda suka tsaya kan tafarkin manzo Allah. Waɗanda suka kauce daga tafarkin, suka bi son ransu, suka bi abin da ransu ya ƙawata musu, to suna zuwa annabi zai ce ba na ba ku, domin mala'iku sun zama shaida a wannan wuri, kuma suna kula da dukkan wanda yake kan tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk rintsi duk wahala ka riƙe karantarwan wa annabi. Ba wani mutum a duniya yau da zaka riƙe karantarwarsa ya zamanto ya maka gata a lahira sama da karantarwan annabi. Domin shi kanshi wanda yake ƙoƙari ya tura ka kan wani abin da ba daidai ba, shi ma an je lahiran ta kansa yake, bai ma san da zaman ka ba, kuma ma idan ya ganka tsine maka zai yi, kuma shi ma za ku tsine masa. Amma a ranan Allah yake cewa al-akhillau yawma izin ba'duhum, al-akhillau yawma izin ba'duhum aduwan, sai ce illal muttaqin. Allah ce masoya a nan na dindindin za su zama maƙiyan juna a lahira. Annabi ya ce amma Allah ya ce banda masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah soyayya su ta gaskiya a nan za ta ci gaba a ina? A lahira. Amma mutanen da suka tsaya akan son ransu a nan duniya ne suka hada akan saba ma Allah, suka ba ma kansu kariya, amma a lahira za su tsine ma junansu, za su la'anci junansu, za su fatattaki junansu kan yadda ɗan uwa ko aboki ya ba aboki ya batar da shi. Allah ya ce wa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli khalila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Allah ya ce ranar da azzalimi zai ciza, ba ana cewa ciza yatsa ba, to Allah bai ce yatsa ba. Wa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi, hannun gaba ɗaya zai ciza. In ka ji ana ciza yatsa to bala'i bai bala'i ba. To ranan ba yatsa zaka ciza ba, hannu zaka ciza. Yana cewa ina ma da na riki manzan Allah a matsayin abokin shiriyata, a matsayin tafarkin da zai biya kai ni zuwa ga tsira. Ya wailata, ya kai cuna, laitani, da shiga uku, lam attakhidh fulanan khalila, da ban riki wani ya zama min aboki ba ya batar da ni, da ban riki wani a matsayin aboki ba. Laqad adallani an zikiri ba da izjani, shine ya zuga ni ya raba ni da Allah a lokacin da gaskiyar ta zo mu. Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, shaytan kan ya zama mai tabar da dan adam ne. To ku duba halin da za shiga kiyama, yana da ya sanin shi yasa Allah yake cewa inna sa'ata atiyatun, sai ce me? Akadu ukfiha, akadu ukfiha ko litujza Kullu nafsin lima tas'a, lima tas'a. Sai Allah ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Allah ya ce kiyama fa tana nan zuwa, ku jira. Allah ya ce kiyama na nan zuwa, kowa ya tsaya ya jira, tana zuwa. Allah yake cewa a ranar idan ta zo za a sakan kama kowace rai abin da ta aikata. Allah ya ce to amma fa fala yasuddannaka anha, kar ka yadda wanda bai yadda da ita ba ya hana ka yadda da ita. Wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kar ka yadda abokinka wanda bai yadda da tashin kiyama ba, bai yadda akwai hisabi da za a tsaya gaban Allah a girbi sakamako ba, ya hana ka yadda da wannan rana. To wannan kun ga duka yana mana magana ne game da yadda mutane suka canza addini a yau, kowa sai kawo nashi ra'ayin, har ma ana ƙoƙarin ma in ba kayi da gaske ba sai ka gane, sai ka rasa gane wace sunnar annabi yayi, eh, wace sunnar Abubakar da Umar suka yi. In ba kayi da gaske da wahala ka gane. Saboda yanzu me, idan kana takama da sunna ce, kana cewa kai Ahlus sunna, to sunna ma ta rabu ko kuwa? Domin ga wasu can sun ɓangare sun ce su Ahlus sunna ne lidda'awati wal jihad, su yanzu da'awa suke kuma da jihadi. Ku sunna kawai kuke, to su sun hada da jihadi. Sai suka kafarta ku kuma kuna sunna, suka halattawa jininku. Sai aka samu jama'a da yawa suka bi su, tunaninsu wannan ita ce sunnarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga a sai sunnar ta rabu gida biyu, akwai Ahlus sunna, akwai Ahlus sunna lida'wati wal jihad. To in ka zo in baka gane ba sai ka ce to wane ne gaskiya, jihad din? Kuma ai jihadi gaskiya ne. Ka ce to ai jihadi gaskiya ne. Shikenan, in baka san yadda lamarin yake, baka san kan abin ba, sai ta buga maka kai can, kuma Allah ka tafi kenan. Idan ka ce salaf, domin an ce salaf yana nufin manhajin salaf, ma'ana magabata irin sahabbai, shi da ake nufi, su ake nufi da salaf. To sai a ce ɗan salafiya ko masu bin manhajin sahabban manzo Allah. To ita ma salafiyar ta rabu. A ita ma wa salafiyar tawa, akwai 'yan salafiya, akwai 'yan salafiyun. Wayancan 'yan salafiyun suna cewa ku makiya annabi ne, ba kwa kan sunna, kahirai ne ku, 'yan bid'a ne ku. Wayannan ma suna haka. Idan ka zo sai kanka ya buga, to wace ce salaf ɗin kuma, wace ce ta annabin, wace ce ta sahabban? Ba haka ba ne? Idan ka zo ka ce to izala, ita ma izala ta rabu. Akwai Jos, akwai Kaduna. Ina ba ku misali saboda ku gane karatun. To nan ma sai ka rasa ina za ka bi. Wancan ya ce sallama ɗaya ne, ba sallama ɗaya nan sai hankali, duk ba su ba yan bid'a ne, ba kan sunna suke ba. Mai sallama ɗaya ce mai sallama biyu sai a hankali. Mai sallama biyu ya ce mai sallama ɗaya yana tsauran ra'ayi. Aka raba masallaci, aka yi kaza, aka yi kaza. In ka zo sai kanka ya buga, ina zan bi, ina zan bi. Idan ka zo ka ce ɗariƙa, ita ma ta sake rabuwa, saboda akwai Kadiriya, akwai wa Kadiriya ba su yadda da waliyan Tijjaniya ba, Tijjaniya ba su yadda da waliyan Kadiriya ba. Nan ma an ka zo ka ce ɗariƙa za ka bi, sai kanka ya ƙara bugawa. To wannan ne ko wannan ne? Wannan ma ya ce annabi yake mai hidima, wannan ma ya ce annabi yake da mai hidima. Kai, ba abin da bai rabu gida biyu ba. To yanzu ya za ka yi in kana so ka huce, ka samun ma kanka nasuwa, ka zo ka zauna ka yi karatu, ka yi karatun tana suka roki Allah ya tsare ka, shikenan. Amma wallahi gobe yau da safe in ka ce to ina tare da wannan, to billahi da yamma wancan zaka bi. A haka zaka yi ta dambal dambal, ana ƙwallo da kai, ana jefa ka a raga. Allah ya kiyaye. To a nan kun ga wannan shine abin da wannan ya takaitu akai na abin da ya shafi wannan hadisi. Hadisi na gaba, malam ya ce alwudu'u hilyatul mu'min, wato alaula ita ce adan wato mumuni. Ruya ko rawal Muslim na yasa ruya, amma ya kamata ya zama rawa, saboda rawa ya zama fi'ili madi ne muqaddaratun ala alfi. To sai yasa ruya ya zama ya gina shi akan majhuli, nan kuskure ne. Rawal Muslim, rawa Muslim, Muslim ya ruwaito an Abi Huraira, daga Abi Huraira kala ya ce sami'tu khalili. Abu Huraira ya ce na ji babban masoyina. Wa yake nufi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani babban masoyi billahi ya bayan manzo Allah yake.
Shine masoyi na ƙarshe, kuma duk duniya ba khalili in ba manzo Allah ba. Khalilai biyu ne, daga khalili Annabi Ibrahim sai wa khalili Annabi Muhammad, kuma shine babban khalili. Yace naji masoyina ya kula yana cewa tablugul hilyatu minal mu'mini, ado ko kuma ƙyalƙyali na mumini yana isa haifu ya bulugul wudu, ta inda alaularsa ya isa. Abu Huraira ya rawaito wani hadisi. Da bari ku ji wata dambarwa ana. Kaga Abu Huraira ya rawaito wani hadisin da ya ji annabi ya ce hasken mumini yana isa inda alaulan shi ya kai, da Abu Huraira ya tashi ya ce tunda dai haske yana isa inda ya kai ne, shi a yadda ya fahimci hadisin, idan ya fara alaula sai ya kawo nan. In zai wanke hannu tun daga nan Bilal ya ji nan, an je kiyama hasken ya zo nan. Idan ya fara wanke kafa sai ya zo gwiwa. Inda ka san ana wanka aka yake alaula. Kuma duk a cikin sahabbai shi kaɗai yake da wannan fahimtar, kuma fahimtar tashi ba daidai ba ne. Shi ne kawai magana, fahimtar tashi ba daidai ba ne, shi kaɗai yake da wannan fahimtar. Kawai malamai suna fassara shi akan yawaitawa alaula, amma dai gashi a sunna, tunda ai idan an zo kan sunnar annabi, ai muna da sunna kala uku. Akwai fi'iliya, akwai ƙauliya, akwai fi'iliya, akwai taqririya. In an ce ƙauliya, ita ce abinda annabi ya ce ku yi, ko abinda annabi ya ce na muku umarni ku yi kaza, to sunna ƙauliya kenan. Akwai fi'iliya wanda annaban bai ce ayi ba amma an ga yana yi. An fahimta? To kaga akwai taqririya wanda ya ga ana yi bai yi magana ba, bai ce babu kyau ba, to wannan ma sunna ce amma taqririya. So kaga idan annabi ya faɗi magana, to kuma sai a koma a duba me? A duba aikin annabi. To mu kuma ba mu taɓa ji a hadisi annabi ya yi alaula ya kawo hannun ba, ko kuwa? To kaga wa yake da wannan fahimtar kadai? Abu Huraira. Tun da gashi a aikace manzo Allah bai yi hakan ba, to ya nuna cewa annabi ba hakan yake nufi ba. To wannan ita ce jawaban da wasu malamai suka yi kan wannan hadisi na abin da ya shafi alaula, cewa haske yana kaiwa inda alaulanka ya kai. So idan muka duba wannan, kaga ya sake bayyana mana, ya sake fayyace mana yadda asalin abin yake. Sai hadisi, sai kuma gaba ta gaba, sai ce alwudu'u, alaula, yakfiru dhunuba, yana ba yukaffiru dhunuba kai, yana kankare zunubai ko wayanbul khataya, sannan kuma yana kankare, yana goge kurakuran da mutum yayi. Wanda ita ce dama hadisin da ce zan kawo muku a wannan gabar, shine hadisin da Muslim ya ruwaito. Rawa Muslim an Uthman bin Affan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yace man tawadda, duk wanda ya alaula, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alaulansa, kharajat khatayahu min jasadihi. Annabi ya ce kurakuransa da yayi, zunubansa za su ringa fita daga jikinsa, hatta ta kharuju min tahti azfari, har sai ta fito ta ƙarƙashin faratansa, inji manzo Allah. Kaga ashe alaula yana kankarawa zunubai in ka yi su. Bar ku ji yadda yake kankarewan shine, idan kana alaula na farko, ba kana wanke hannu ba, to da abin da ka yi da wannan hannun na kusakurai zai tafi da shi. Idan ka wanke hannu sai ina? Eh, ba kuskura baki ba, da abin da ka furta a bakinka mara kyau sai ya fitar da shi, sai ya fitar da zunuban. Idan ka gama sai me? To shi dai ba a shinshina ko akwai ko in ka shinshino miyan makwabta ko? To sai kunne, in an gama sai ina? Sai fuska ko? To fuska, da abin da idan ka ya kalla na ƙananan zunubai, Allah sai sa kan kare maka su. Idan ka gama sai ina? Sai nan ko? Haka shi ma sai ina? Ga shafan kunne, ga kuma wa shafan kai, ga kuma wa wanke kafa. Da abin da kafanka ya gabatar na kuskure sai Allah ya yafe maka shi. Ta dalilin wa? Ta dalilin alwala.
Dan Allah, akwai wata gata da Allah ya ma wani musulmi da ya wuce wannan gata? Ba gatan da ya kai wannan. Kuma bari ku jan gaya muku, babu wata al'umma da ta samu wannan gatan kamar al'umma annabi. Ita kadai Allah ya ma wannan wa gatan. Za ka ga duk wani abu na lada ninka mana shi ake yi sama da ninkin shekarunmu, saboda an san shekarunmu ba za su kai aikin ba za su, wato aikin ba zai kai yawan shekarunmu ba. Wato ana nufin shekarunka ba zai kai ka yawan wannan aikin ba. To tunda ba mu da yawan shekaru, tunda annabi ya ce bu'istu wasa'a kahataini, annabi ya ce an aiko ni ne fa tashin kiyama bai fa haka da haka ba, mana ba nisa. Annabi ya ce ba za mu jima ba, al'umma ta ba za ta daɗe ba, sittuna au saba'una, ko 60 ko 70. So tunda ba za mu jima ba, kuma al'ummar baya su an ba su shekaru masu yawa, sai mutum ya shekara da 300 ras ƙyam lahiyan shi lau, 300 ko sama da haka. Ba ga Asabar kafi ba, bacci kawai ba da suka yi shekara nawa ne? Shekara 300 da wani abu, amma da suka tashi ƙyam a haka ba. Su Allah yana ba su yawan shekaru, mu kuma sai Allah yake gajartawa shekaru. To tunda shekarunmu ba su da yawa, to bara a ba mu yawan ayyuka da za su gabaci shekarun namu, mu samu abin da Allah yake so. Kun lura? Shi yasa za a ga cewa ana ƙara matsawa gaba, shekarun na ƙara gajarta. Kun lura? Da an fi daɗewa ai. Da sai a daɗe ba ya mutuwa ba. Sai a daɗe sai ma ka manta da ana mutuwa. Amma yanzu wallahi ƙaryanka, kullum sai ka ji an mutu. Kullum ne wannan, sai in ba na kusa da kai ba to za ka ji cewa makwabta an yi. In ba makwabta ba to a garinku an yi. Haka rayuwar take. Yau da za ka je makabarta ku kai ɗan uwan ku binne shi, ka ba da sati dai ka zagayo ka ga kabarinsa mutane nawa ne a gaba. Za ka yi mamaki, za ga yawan mutanen ya wuce da kake tunani. Kuma sai ka ce wadda yaushe aka kawo wannan mutanen? Mutuwa suka yi ta yi malam. Ba don kuwa saboda lokacin bai da yawa. Shi yasa za a ga mutuwan mu ɗin akan ɗiba da yawa. In an tashi mutuwa da yawa ake ɗiba. Sai ka ji mutane dubu. Yanzu ka duba girgizan ƙasa na Afghanistan. An ce mutanen da suka mutu a wannan girgizan ƙasan wajen dubu da wani abu ne. Mutanen da suka mutu. To kuma a Najeriya mutane nawa ke mutuwa? A Zamfara mutane nawa ke mutuwa? A Katsina mutane nawa ke mutuwa? A Maiduguri mutane nawa ke mutuwa? A Kaduna fa? Wato duk wannan alama ce ta tashin kiyama. Wato mutuwa tana gaggawan ɗauka. Ba dan kuma sai dan saboda lokacin ku bai da yawa. Kaɗan aka ɗiba mu. Da haka kowa da ya ɗan zo ya ɗan fara farar sai a ce to wuce kawai, wani ma ya zo. To saboda haka to ku duba kuma ƙarancin shekarun namu, to kuma ku duba ayyukan da muke yi. Ku duba burace-buracen mu, wallahi ya fi burace-buracen 'yan baya. Wanda fa yake da ƙarancin shekaru irin wannan, ka duba burin da muke da shi. In ka ga yadda mutum ke magana, baya ma taɓa kawowa mutuwa kusa. Kuma wallahi babban kuskure ne a ce ka wayi gari ka kai yammaci baka tuna mutuwa ba. Babban kuskure ne malam. Ai kawai idza asbahata fala tantazir masa. Idan ka wayi gari to kaka sa ran akwai yammaci za a yi da kai. In kaga ka kai yammaci to ka take sa'a. Kawai sa'a ka taka kuma ka jira ta gaba. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane. Ya muke da lokaci ne? Eh? Lokaci ya yi ku tsayar da ni fa. To lokaci ya yi ko? To saboda haka a nan jama'a, wannan ita ce hadisin nan kamata ya musaya kanta. Saboda hadisin da za mu shiga yana da tsayi. To in san samu da ku bari sati mai zuwa wannan hadisi mai tsayi da za mu shiga da yake ba da labarin yadda aka aiko annabi da yadda wata ƙadiyya ta faru. Mun zo sati na gaba sai mu zo makaranta shi. Amma yanzu ɗan mintunan da ya rage, in akwai mai tambaya ɗaya, biyu, uku yana iya yi. Akwai mai tambaya? To ba tambaya, an gane kenan. To Allah ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muke kuskure, Allah ya yafi mini da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.